إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ni'imta mu da wannan alkhairi, wanda gashi watan Ramadan ana ta cewa saura watanni, aka da saura satuttuka, ka dawo kwanaki, gashi yau cikin yardar Allah mun waye gari muna 1 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447. Alhamdulillah, muna ƙara godiya Allah, muna fatan Allah ya sa mun shiga a sa'a, Allah ya karɓa mana dukkanin ayyukan da ke cikinsa, Allah ya rabautar da mu da dukkan alkhairan da ya shimfiɗa za a samu. Muna roƙon Allah ya inganta mana lafiyar mu, ya ba mu ƙwarin gwiwa wajen yin ayyukan da ya dace. Allah ya taimake mu wajen nisantar abubuwan da duk baya so. Mu sani samun wannan lokaci sai dace, sai wanda Allah ya rabautar. Da yawa cikin ‘yan uwa da abokanan arziki Allah ya karɓe su, ba su ga wannan lokacin ba. Mu kuma Allah ya datar da mu, gashi Allah ya sa mun gani. To aikin da ke gabanmu tanafusi ne, gasa tsakanin juna da rige-rige tsakanin juna, kamar yadda Allah ya faɗa, fastabiqul khairat, lalle ku yi tsere-tsere ko ku yi gaggawa wajen samun aikin alkhairi. Can kuma yana faɗin wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, game da sha'anin aljanna, to lalle akan wannan ne masu gasa za su yi gasa. Wani yana ciyarwa, kai ma dage ka sha gabansa. Wani yana tsayuwar Ramadan, dage ka fi shi iya tsayuwa. Wani yana taimako, dage ka fi shi taimako. Wani yana karatun Alkur'ani, dage ka fi shi karatun Alkur'ani. Duk inda muka ji aikin alkhairi, to kada mu tsaya a baya. Wannan watan ba wata ne wanda za ka bari a gudu a barka ba, a'a, sai dai ka yi ƙoƙarin ko dai ka gudu ka bar wasu, ko kuma da kai da su ku haɗu ya zama na cewar kuna tare gaba ɗaya. Mu yi ɗamara, mu yi azama, mu kyautata niyya akan cewar za mu yawaita aikin alkhairi. Niyya na daga cikin tushe ta yadda zai zama na cewar duk aikin da za ka yi, insha Allahu ta'ala, to aikin zai yi kyau kuma aikin zai inganta. Shi yasa manzon manzon rahama yake cewa innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka sai da niyya. Wa innama likulli imri'in ma nawa, lalle mutum ya sani abin da ya niyyata shi yake samu. Da haka wanda ya niyyar samun alkhairi da yin alkhairi, to zai samu sakamakonsa na wannan aikin alkhairi ne. Haka wanda ya zama na cewar yayi kishiyar haka, to mu sani to shi ma irin abin da zai samu kenan daga bakin manzon Allah. Don haka mu yi hattara, mu yi taka tsantsan, kada ya zama na cewar za mu wuni babu ci babu sha daga hudowa alfijir har zuwa faduwar rana, aƙalla awa 14 baka da damar ka ci ko ka sha ko ka je ma iyali. To wannan da baibayin da wannan tarkon da wannan kangewar da aka yi maka, kada zai mana ya tashi a aikin banza. Ka horar da cikinka, ka sha yunwa a wofi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da yawa cikin masu azumi ba su da ladan azumi sai horar da cikunansu. Da yawa cikin masu tsayuwar ba su da komai, su ma Sai dai kawai horar da idanu, an hana ido abincinsa ya je ya kwanta ya samu hutu, bai samu ba. To shi sai mun yi taka tsantsan, sai mun lura. Kuma wallahi sai mun yi a hankali ga wanda yake son ya ci ribar al'amarin. Wajibi ne mu tsaya mu tsara kan mutum daga yau. Me ka shimfiɗa, me ka tsara, me za ka yi? Wannan ne zai baka damar ka amfani lokacinka. Shi lokaci kiyayarsa ake, lallaɓa shi ake, amfani ake da shi. Saboda kan ka ce kwabo, wai an wuce wurin. Mai afkuwa ta riga ta afku. Waɗannan kwanakin da yanzu za mu kalle su da yawa, ce kwana 29 ko kwana 30, ai abin yana da yawa. A'a, Allah ya ce ayyamin ma'dudat, kwanaki ne ƙididdigaggu, ba su da yawa. Yanzu nan da an jima rana tana faɗuwa kana shan ruwa sai ka je ya ce ka alhamdulillah har mun kai ɗaya saura. To kaga lissafi ya fara ja kenan. Kan ka ce me wannan sai ka ji an ce yau satin mu ɗaya da fara azumi, yau sauran kwana 20 da shikenan ba. Daga nan ka ji ana sauran sha, sai ka ji kuma an gangare ga baki ɗaya, to sai ka ji ana kuma gobe sallah. To yana da kyau mu tsaya mu lura da abubuwan da za mu yi. Yana daga cikin abubuwan da za mu yi ɗin nan karatun Alƙur'ani. Watan shi watan Alƙur'ani ne. Shi yasa Allah ma cikin faɗinsa ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ce watan Ramadan wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa shiriya ne ga mutane, kuma ga hujjoji bayyananu daga rarrabewa daga abin da yake na Alƙur'ani. Da haka faman shahida minkum shahara falyasum, duk wanda ya halarci watan daga cikin ku Allah ce ya azumce shi. In dai an zo lokacin, in dai an shiga, to ashe yau duk wanda yake ɗauki azumi ya fita daga cikin lissafi, kuma ya aikata laifi a wajen Allah. Saboda faman shahida minkum ash-shahr, Allah ya ce wanda dai halarci lokacin. To gaba ɗaya kaf Najeriya an shaida an ga wata. Sarkin musulmi ta bakin sarkin Borno ya ba da sanarwa cewar an ga wata. A nan jihar Kano wasu wuraren su ma sun gani. Saboda haka kaga ba hujja ba ce ka kafe ka ce kai sai ka gani da idonka, ko a'a sai wanda ka yadda da shi idan ya faɗa. Duk abin da za a faɗa a rediyo ka yadda da shi, duk abin da sarki zai faɗa ka yadda da shi, amma kuma da an zo maganar ganin wata sai ka ce kai baka yadda da ganin sarki ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsara ka akan wannan tutsun ba. Kar ka yadda kai tutsu ka ce kai baka amince ba, kai baka yadda ba. Shi addinin na Allah ne, ba na wani ba ne. Allah shi ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Ya ku wadanda kuka ba da gaskiya, ku yi da'a ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah, haka kuma jagororinku, shugabanninku, tare da cewa malamai masu fassara yawan sun tafi akan cewa malamai. Saboda haka kuma a fada malaman su suke tantance waɗanda suke ganin wata, sannan a ba da sanarwa. Da haka kada mutane su yi tutsu, mu haɗu gaba ɗaya, rahamar Allah muke nema. Don haka mu yunƙura, mu kuma ɗunguma, mu nemi dacewar Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan aikin na alheri. Kamar da na faɗa, kar mu bari a bar mu a baya. Kowa ya zamanto yana gidan gaba, kana kan gaba, abin da za a yi da kai yau daga yau za a fara tafsirai wasu wuraren ma kwana ɗaya kwana biyu duk sun fara. Mu kanmu insha Allah daga yau za mu fara tafsiri a wannan masallaci bayan sallar la'asar in Allah yadda. To kun ga wallahi kar ka je kai ta zaman majalisa, ka je kai ta zama na hayaniya, ka je kai ta surutai babu gair babu dalili, kai ta zubar ta ka kasa kame bakinka. To mu sani ido, hannu, baki, kunne, ƙafa, duk wannan suna azumi. Kar ka ɗauka an taƙaita maka azumi kawai ci da sha da iyali su kenan. A idan kama ba amince ya kalli abin da yake na haramun ba. Kunnenka ba a sanya ta sauraren giba.
Yi da mutane, bakinka yayi ta zuba da ashar, ba bambanci tsakanin lokacin Ramadan da lokacin da ba Ramadan ba. Kawai je ka duk kalmar ka ɗaya biyu, saboda haka abin da zai biyo na uku shikenan sai an tako ashar. Sai yi wa mutane ƙazafi, yi wa mutane sharri, ko kuma ka zauna kai ta share ƙarya. Wallahi za ka tashi a tutar babu, za ka yi wunin banza, za ka sha yunwar banza. Man lam yada qawla zuri wal amal bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amuhu wa sharabuhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda bai bar faɗar ƙarya da yin aiki da ƙarya ba, Allah baya buƙatar barin cinsa da shansa. Allah baya buƙatar wannan. Don Allah ya ce baya buƙata, wa mai ba da ladan? Yace as-siyamu li wa ana ajzi bi. Shi azumi na wane ni nake sakantawa da shi. To me abin ya ce gashi baya so. Saboda me? Ka saki layi, kana share ƙarya. To yanzu ba lokacin ƙarya ba ne, kai taka tsantsan. Duk abin da zaka faɗa, wallahi kar ka faɗi wani abu sai alheri. Dama haka dokar take kafin Ramadan. To balle kuma an shigo babban lokaci malam. Da haka kalmomin bakinka ya zama na ka tantance, ba komai zaka faɗa ba. Kun ga yanzu lokaci ne na hayaniyar siyasa, hayaniyar ƙwallo, hayaniya ga ta nan daban-daban, musamman mata siyasa. Wannan ya zauna aibanta wannan, wannan ya zauna zagin wannan. Baka san me aka kulla ba, baka san me suke ba, baka san ta inda su ɗakin su yake wayo ba, amma ka ari bakin su kai ta ci musu albasa, kai ta zuba, kana faɗar da abin da ga dama. Kame bakinka, ba za ka ƙara da komai da wannan abun ba. Wallahi ba za ka ƙara da shi ba. Shi yasa tafi wajen tafsiri, tafi wajen da ake karatun Alƙur'ani, je ka makale a nan wurin ka amfana da alherin da yake cikin wannan kalmomi na Allah. Shi Alƙur'ani la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, ko ta gabansa ko ta bayansa babu zancen kurum a ciki. A'a, ba ƙarya, tsagwaron gaskiya ne kawai Allah ya saukar a ciki. Saboda haka idan kuma kana sauraron sa, wallahi zuciyarka abinci kake ciyar da ita, ruhinka kuma yana da buƙatar wannan. A ci da shi, a gaya masa Allah, a gaya masa yanda Allah yake so. To yanzu lokaci ne na sabis ɗin zuciya. Zuciya a gyara ta, a wanke ta, a kulle ta, domin mai ta shigo wani lokaci na daban, ta shiga wani lokaci na musamman, ta shiga wani lokaci na rayuwa, rayuwa mai tsafta. Saboda haka sai mu kula, lokacinmu ya zama ba lokaci na sharholiya ba. A'a, lokacin ka ƙididdige shi. Duk inda ka zauna tasbihi, duk inda kake tafiya akan keke ne, a ƙasa ne, a abin hawa ne, kafin ka je ka sauka, wallahi riƙe istighfari, tasbihi, hailala, la ilaha illallah, ita yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lalle bakin mai danyanta da wannan. La hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan bakin mu ya zamanto rataban min dhikrillah, ya zama ne ya danyantu da ambatan Allah. Wannan shi zai taimake mu, wannan shi zai kange mu mana da baibayi. Mu sani ita wannan rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ƙofofin aljanna gaba ɗaya buɗe su ake kaf. Yau babu wata ƙofa ta aljanna a rufe, rahama ce gare mu gaba ki ɗaya. Haka ƙofofi na wuta gaba ɗaya daga yau an kulle su. Domin me? Domin samun rahamar mu, domin samun a kyautata mana. Shaidanu an sa su a mari, an ɗaɗɗaure su, an dabaibaye su, saboda me? Mu samu mu yi abin da ya kamata. To idan an ɗaure shayatin aljinnu, to kada kai kuma ka je ka biyo shayatin al'ins, shaidanan mutane. Duk inda za ka zauna nemo wajen alkhairi. Idan fa abota za ka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusahib illa mu'minan. Kar ka yi abota sai da mumini, kar ki kawa sai ta arziki. Nemi mumini, nemi mutumin kirki, ya zama na shi kake la'akari da shi. Shi yasa tun farko muka gino akan maganar tsere-tsere da kuma yin gasa. To ashe abokin kirki ko ƙawar kirki ita ce za ki la'akari da ita.
Mai san Allah ce, mai san kalmomin Allah ce, mai rungumar inda tsarin Allah yake, a nan za ta makale. Saɓanin waɗanda Hizba suka kama na jin shekaran jiyan nan, maza da mata, wai za su yi bankwana da shaidan. Wallahi tallahi malam, abin kana ji wani lokacin sai ka ga cewa wai anya a Kano ne, a nan garin ne kuwa? To anan ne kuma, ba wai a wani wuri ba ne, kuma 'ya'yan musulmi, 'ya'yan Hausawa, 'ya'yan Fulani, wanda kullum muna yaba wannan al'ummar ko kuma wannan kabilar da cewa in dai kunya ce su ne, imani su ne, yawan ibada su ne, amma sai a samu wasu fanɗararru su yi ta kunyata mutane malam. Wanda wai fa ban kwana da shaidan nan, shaidan yana nufin badala, yana nufin aikata saɓan Allah. To kai da za ka shiga lokaci irin wannan, wanda mun yi bayanin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cike da murna da farin ciki da yin haba-haba da zuwan Ramadan, kai karewa wata 6 fa cir roƙon Allah suke, Allah ka kai mu, Allah ka kai mu. Amma wani saboda wai shi yana ganin kamar an shiga watan takura, a an daina fitowa, shedancin ba zai samu ba, to bari saboda haka shi kenan, to wai za a yi ban kwana da shaidan. Subhanallah. Allah ya sauwaƙe, Allah shirya da mu, shirya da yayan mu. Abun babu daɗi. To mu yunkura mu saita kanmu, mu yi wa Alƙur'ani hidima. Annabin mu, annabin rahama, da kansa yake zama a matsayinsa na shugaban halittu gaba ɗaya kaf, tare da shugaban mala'iku, mala'ika Jibril. In wannan watan ya kama, kullum sai ya zo sun yi bitar Alƙur'ani kullum. To kai kuma me kake yi? Kai wane ne kai? Mu da muke bayan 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 can ƙarshe mala. To amma kuma sai mu nemi a'a, gashi muna son annabi, da an faɗa kuma za mu roƙi Allah ya datar da mu da kasance tare da shi, amma kuma wajen maganar aiki sai mu ta sanya bayan Allah ya gafarta masa ta gaba ta baya ta ko'ina mala. Amma a tare da haka ya tashi ya yi ta sallah, ƙafarsa ta kumbura. Uwar mumine Aisha ta kalle shi ta tausaya masa, ce ka kwanta mana, kai da Allah ya buga gafara, kai da baka da laifin komai. Ce haba Aisha, to kuma wannan baiwa da Allah ya mun, ba na zamanto mai yawan godiya ga Allah ba? Ashe la in shakartum ay la azidannakum, ai da kun gode sai Allah ya ƙara muku. To kada mu yi wasa. Allah ya taimake mu, lokaci ya zo, ɗauki Alƙur'ani ka yi ƙoƙari ka sauƙi daga farko zuwa ƙarshe. Manyan bayan Allah su Imam Malik tattare komai suke, karatun fiqh a tattare shi, karatun hadisi a tattare shi, Alƙur'ani zalla a bashi kulawa, ai ta imala, saboda ninkin ba ninkin ladan da Allah yake zubawa. Ba fa lokacin Ramadan ba, mu duba mu gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda ka karanta harafi ƙwaya ɗaya tal sai an baka lada 10. Kana ce alhamdu, kana da lada 50 a iyana ladanka guda 50. To ina ga yanzu ka sauke Alƙur'ani, lada nawa za a baka? Harafi nawa ne cikin Alƙur'ani? To idan a Ramadana ne Allah ninninka mai kai. To kuma sai ka tsaya sai ka ce sana'a, ai kasuwanci, ai fatauci, ai aiki shine a gabanka har yanzu. Har yanzu kai baka da lokacin da zaka tsara ka ribaci wannan alherin da yake ciki. Idan ko muka ɗauki Imamu Shafi'i, sauka 60 fa yake a cikin watan nan. Kullum sai yayi sauka 2 kullum. Haba malam, kaji mazaje, wallahi malam mazaje. Amma mu yanzu ba shikenan ba, da mu da matan dan mun zama me ce mata yi. Wallahi malam an yi rauni, kowa ya shagala, abin da yake gabansa shi yake gabansa, damuwa ce kawai. Ina zai samu ya ce abin da za mu ci muke nema, abin da za mu ci muke nema, kuma har ka mutu ba za ka gama samu abin da za ka ci ba. Wallahi malam, Sai wahala. To ɗan tasbihin nan, don mu bar shi ma mu ce ɗan tasbihi wanda ya fi ƙarfin ɗa, amma ko shi sai ya gagara. Ba karanta alƙur'anin ba, amma kuma subhanallah ta gagare ka, sai dai aji ashar, sai dai aji da mutane, sai dai aji lalata da shakiyanci. To kada mu yi wasa. Haka duk kuma wanda yake harka ta kasuwa, ta kayan masarufi, wanda za ka zo ka sayar don mutane su amfana, wallahi ka sa wa zuciyarka ruwan sanyi da imani, ka taimaki bayan Allah. Maganar kai ta ƙara mutane kuɗi, an ce wake ya ƙaru, shinkafa ta ƙaru, taliya ta ƙaru, makaroni ya ƙaru, wane ne ya ƙaru, saboda me? Saboda kawai zahama wai zai ci. Yanzu al'umma ta daɗa yawaita wajen buƙata, to kai kuma shikenan sai ku yawaita wajen cutar da mutane. Haba malam, kullum ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam malamai suna ta faɗa, rahimallahu abda samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. Allah ji kan bawan da ya zama na cewar a sayansa ko a sayarwarsa yana da sauƙi. To kai baka da sauƙi. Kawai a yanzu ne ya dami shi, a yanzu ya kuɗi, ka gama kuɗin kuma ka mutu ka bari a rabe. Wallahi malam, dan mutu wallahi raba za a yi. Kila da za a da kai sai abin da ka gani na abin da ake da kuɗin. Kai ka zo ka gallaza mutane, kuma mutanen kake so su kinkime ka su kai ka sama sutura. Kuma sai a dinga yi wa Allah wayo da mutane, ya zo ya gallaza mutane, kuma sannan ya zo ya dinga ɗan tsakure na rabo, ana ta Allah ya saka da alheri. To ni ne Allah ya saka da alkhairi bayan kawai ka cutar da mutane. Haka masu algus mala, cakuɗa abubuwan da bai kamata ba. Ko da da abin sha ɗin nan da ake sinadaran nan, sai ka ga mutane sun je sun kawo gurɓatacce, ko wanda kwanakinsa sun daɗe da mutuwa malam, ya tashi daga aiki, amma sai a zo a ce wai ba za a yi asararsa ba, shi ba zai zubar ba, shi ba zai ƙona ba, bari ya zo ya sayar da mutane, cutar da su a cikin Ramadan. Wannan abun kuma ka ɗauka Allah sai ya rabu da kai, ƙyale ka, saboda kana son kuɗi, kana son dukiya, mutum ya ta cuta. Haka masu yadi su ma lokacinsu ne, a saboda sallah ta taho mutane za su yi tanadi don su fito cikin murna da farin ciki, to bari ya rage yadan wajen aunawa, bari ya kwange. Wallahi duk wannan haramun ne. Wannan kuma haramun ɗin ba a santa, ko da ba azumi balle kuma da azumi. Saboda duk wanda aka ce an yi azumin an yi an ƙare, amma fa wallahi bai samu gafarar Allah ba, wallahi ya wulaƙanta, wallahi ya tabi. Tunda haka manzo Allah ya ce, ragin wallahu amr. Allah wadaran mutumin da mala'ika Jibril yake faɗa, Allah wadaran mutumin da watan Ramadan ya zo ya riske shi amma bai abin da Allah zai gafarta masa ba. Shi kawai dan sharholiya ne, dan biye wa duniya ne. Innamal hayatud dunya kuwa la'ibun wa lahawun. Ita rayuwar duniya gaba ɗaya wasa da shagala ce kawai. Dan haka in ka biye mata, ita ta iya tsiya, ta iya tutsu, ta iya lalata. Za ta tafi da kai kamar gaske, amma wallahi sai an yi nisa sannan sai ta tutsu ta watso ka ta taki kawai ta yi gaba. Saboda haka mu kiyaye kanmu, mun gode wa Allah da Allah ya sa da mu za a yi wannan, shi ta ce babban nasarar. Allah ya tsawaita kwananmu kamar yanzu ne muka ga bara muka ce to Allah ya kai mu kuma shekara mai zuwa, to Allah ya kamu, to mun gode wa Allah. To mu je mu shirya, mu tsari, mu kiyaye kanmu. Duk abin da ya kamata wanda malamai suke ta faɗa a yi, a yi, a yi, wallahi shine alherinmu. Kowa ya yankura. Ciyarwa ce mai azumin kaga za ka yi, je ka yi. Taimako ne yi, karatun alkurani yi, ƙiyamun laili, wannan tarawihin da za a yi, kar mu zamanto kasalallu, gajiyayyu, masu tserewa, mu bar masallatai fankan fayau, ko mu bar masallatai sai yara, mu bar masallatai sai sahu ɗaya. Su waɗannan na sahu ɗayan da suka daure suka yi haƙuri, kai me yasa ba za ka yi haƙuri da nasu ba? Yanzu da layin karɓar wani abu ne, ai za ka daure. To sai wannan layin ne kake ganin cewa wannan layin kai ka gaji, kai kasala kake ji. To wallahi tallahi mu kiyaye, mu kiyaye. Allah ya ba mu ikon yin, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya rabautar da mu. Yanda muka fara lafiya, Allah ya samu gama lafiya.
Allah ka ba mu ladan da kake bayarwa. Allah, alkhairin da kake dumbuzowa ka bayar, Allah ka sa muna daga ciki. Allah ka sa mu cikin waɗanda za ka yi wa gafara, da wanda za ka yi wa rahama, da wanda za ka ‘yanta a wannan lokacin. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu kan abin da yake na alheri. Duk abin da yake na sharri ne, Allah ka nisanta mu. Allah ka samu dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.